A wannan rana mai albarka ta Asabar, ranar da muke karatun littafin fiƙihu, wato Askari a cikinta. Yau muna Asabar ta 19 ga watan Jimadal Ula na shekarar hijira 1445, wanda ya daidai da sha ko kuma 2 ga watan 12 na shekara ta 2023. Allah ya cikin ikonsa, ka buɗe datan Allah za ka mashi. Allah ya cikin ikonsa da iyawarsa ya sake dawowa da mu domin ci gaba daga inda muka tsaya. In ba manta ba, a satin da ya gabata mun fara karatu da bayani akan rukuni na ƙarshe, wato shine rukunin hajji, wanda muka yi bayanin cewa hajji shi farilla ne, sannan an farlanta shi a shekara at least ta 9 ga hijira, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama hajji guda kawai yayi a rayuwarsa. To wannan bayanin shi za mu ci gaba a wannan karatun namu na yau. Yau za mu tashi bayani akan wakilci. Mutum ya wakilta wani ya je ya mishi hajji. Mun gane, da saboda tsananin son addini, in mutum bai samu zuwa hajji ba kuma yana ganin bai ɗauke harrama ba, to ko mutuwa zai yi wasiya da cewa ko ya mutu, abin da ya bari a biya ma wani ko cikin magada ko wajen magada ya je ya ɗauke mishi farali ya dawo. A lokacin da Allah bai sauwaƙa abubuwa ba irin yanzu, wanda muke cikin babin hatta iza fatahna alaihim abwaba kulli shay, mu an buɗa mana komai da komai ta yadda za mu iya zuwa mu bayar da farilla a cikin sauƙi. Su kuma da dan da muke magana fa ƙasa ake tafiya ko bisa dabba, a gaji a hau dabba, a gaji a sauka, a yi tafiya, a kwana wannan garin, a kwana wannan ƙasa, har dai a kai. Wasu suna wata kaza, wasu suna shekara, wasu suna shekaru kamin su kai Makka, domin suna yadda zango su yi shekaru a wani wuri sannan su wuce. Misali Sudan, mutanenmu wanda sunan hajji kawai sai ya zaman shi wurin, ya je hajjin kuma ya dawo. Wasu kuma da sunan hajji suka isa garin na Makka kuma suka yi zaman su a wurin. To haka dai abubuwa suka kasance. To yau za mu tashi wal mayyit sarrura. Mun gan shi, al mayyit as-sarrura, mun gane shi ko? Wal mayyit as-sarura, mala ya ce shi kuma mutum wanda yake as-sarura, bai taɓa yin hajji ba, in ausa bihi, idan yayi wasici da cewa ko na mutu ina wasiya da a yi mini hajji, yalzamuhu fi sulusi, to ya lizamce shi wannan hajjin da ya wasiya cewa ko ya mutu a yi masa, to hajjin ya zama lizaman, ya zama wajibi fi sulusihi, a cikin sulusin dukiyarsa da ya bari. Ko na ya bari sai a sa shi babin wasiya. Ba wasiya ana yin ta da sulusi ba ko? Ɗaya daga cikin ukun dukiya, wani ba sirri da shi aka yin wasici, ko menene ciki ake yi. To cikin wannan sai a ɗibi kuɗin hajji sai a biya ma mai masa hajji, sai ya je ya mishi hajji. Kashi biyu kuma sai a raba ma magada, in kuma akwai bashi sai a biya. Min ba'di wasiyatin yusina biha aw dayn, yusi biha aw dayn. Kuma falyastajir man yahujja anhu, sai ya samu ya ɗau hayar wanda zai mishi hajji, sai a samu wanda za a ba ujura lada, sai ya ji ya yi masa aikin hajji. Summal ijaratu darbani, mala ya ce sannan ita ijara, hayar da ake yi na mutum ya je ya hajji, ta kasu kashi biyu, wato tana da yanayi guda biyu. Balag, akwai ta farko ana kiranta balag, wasi wannan jingar hajji, ka je ka yi hajji. Yadda ake biya ya kasu kashi biyu. Biyan farko ana kiransa balag. Menene ake kira balag? Malam ya fassara ya ce wa huwa wa hiya daf'u malin bi hasbi kifayatihi, shine a ba mutum dukiya gwargwadon abun da zai ishe shi, zahaban wa iyaban, ya je ya dawo.
Fama fadala lazimahu radduhu. Mala ya ce duk abin da ya rage, to ya wajaba ga ɗan jinga ya mayar da dukiyar mutane zuwa ga masu ita. In an yi jinga da shi ya ce to za a baka misali dirhami 100 ko dirhami 200 ko dinari 20, za ka je ka yi hajji. To kuɗin gada aka bashi, in ya je hajji a tsarin guzuri na balak, to wannan duk abin da ya rage zai kawo sai ya ba magada, ya ce to ga sauran kuɗin ku, na yo muku hajji, shikenan. Wannan shine watan balag, guzuri na farko kenan. Fa in talifa qabla ihramihi, idan ko dukiyar da aka ba mutum ya je yayi hajji, guzurin da aka ba shi ya je yayi hajji, sai guzuri kawai sai ya bata qabla ihramihi, tun mutum bai ɗauki haraman Makka ba, falahu tar, ya samu ya bar zuwa Makka ne, ba sai ya je ba. To ya zai je guzuri ya ɓace ko an sace ko ya halaka? To shikenan, ba sai ka je ba, sai ka bari. Fa in ma ba lam yakul lahu ruju'un bi nafqatihi. Mala ya ce to in ko shi dan jingan nan ya ce a kai ni zan je, ko guzuri ya ɓace zan ci gaba kawai da haji, zan je yi musu haji. To in ya tafi ba zai dawo ya ce a bashi wasu kuɗi ba. Tunda me? Tunda an ce ya bari, tunda guzuri ya ɓace, sai ya ce a shi tafiya zai. To bai da haƙƙin ya dawo ya ce yanzu a bashi kuɗi, tunda ya je ya yi hajji kuma kowa ya san kuɗi sun ɓata, ta an ce ka bari, saboda haka sai ka bari. Wa ba'dahu yalzamuhu itmamuhu. Mala ya ce to bayan guzuri, bayan harrama, ka yi ɗauki harrama, labbaika Allahumma labbaika, ka yi niyyar hajji, kawai sai guzurin kuma sai ya ɓata. Wala hurruju'u bin nafaqa. To shi ɗan jingan nan ajir ya samu ya dawo bayan ya yi aikin hajji ya ce to a biya shi, saboda ya yi niyya sai guzuri ya ɓace, amma tun da ya riga ya ɗauki harama sai ya wuce ya je aikin hajji. Yanzu sai ya dawo ma wanda ya saka shi, to sai ka bani guzuri na. Mun gane hukunci biyu ko? In guzuri ya ɓata kamin a yi niyyar hajji, shikenan ba a zuwa. In kuma ka je, to baka tambaye kowa a baka wani abu. Amma bayan kayan niyyar hajji sai guzuri ya ɓata, to wannan kana da dama ka ce a sake baka wani guzuri saboda wannan ya ɓata, wannan babu damuwa. Mun gane ko? Qala Ibn al-Qasim ala al-mustajir. Ibn al-Qasim ya ce to idan ya dawo wa zai biya? Sai ce a wa ya sa shi? Wanda ya saka shi, shi zai biya. To kaga ta yi wani ne cikin 'ya'yan mamaci, sai ya ce babanmu ya yi wasiya da a yi muna ka a yi mashi haji, to sai ya koma wurin shi wannan wanda ya sa shi ya biya shi, ko kuma wani abokinsa ko amininsa ya ce wani ko na mutu a yi min haji. To wannan aminin nasa shi mamacin, ko abokinsa ko ɗan uwansa, to sai ka koma wuri ne shi da ya ce ka je ka yi haji, sai ka ce ya biya ka kuɗinka saboda wancan ya ɓata, amma baka tsaya ba sai ka wuce. Mun gane? So da ba amfani da kuɗi, sai yasa sai ka je zaman da za ka yi ka ɗora cin abinci, kuma ba wasu kuɗi ne masu yawa. Duk tafiyar da za ka yi ba a shan mai, ba a yin komi da komi. In jeji ne dan za ka yadda zango ka saki dabba ta ci abinci ta sha ruwa da kanta, ba sai haki ake yi ba. Kai ma ka samu abin da ka ci sai ka hau, bayan kun huta kuma ku yi ta tafiya. Mun gane yanayin ko? To haka ne Ibn Qasim ya ce zai koma a mustajir. Wa qala Ibn Habib fi baqiyati sulus. Shi kuma Ibn Habib ya ce a'a, ba sulusin wasiya yana nan ba, to duk abin da ya rage a biya shi ciki, ba zai koma mustajir ba. A wannan dukiyar dai sulusin da ake yin wasiya ake yin menene ciki, to abin da ya rage sai a biya shi ciki, shi kenan. Mun gane? Wannan shine fatawa biyu ga shi wanda ya dawo ya ce a biya shi, ko ka koma alal mustajir ko kuma ka koma a biya ka cikin sulusi. Fa in lam yakun fa alal mustajir. To sai Ibn Habibu shi ma ya koma ga fatawa Ibn al-Qasim, ya ce to in kuma sulusin an yasa shi bai rage ba, ba wani abun da ya rage ko babu sulusin, to koma ba wanda ya saka ka sai ya biya ka. Ya koma irin waccan fatawar ta farko kenan. Shi magana biyu gare shi. Magana ta ɗaya, a koma ma sulusi a biya ɗan jinga. Magana ta biyu, in babu sulusi shi kenan ya koma wanda ya saka shi sai ya biya shi kuɗinsa. Mun gane ko? To wannan shine abin da ake kira bala, ƙaramin guzuri kenan.
Asani madmuna, na biyu shine babban guzuri, babban guzuri wanda za a biyan ɗan jinga ya je ya yi haji. Wa fiha ya ta'ayyanu qadarul ujra. To shi babban guzuri akwai accountability a ciki, saboda sai an bayyana gwargwadon nawa an kai jinga, komai sai an fayyace. Wa sifatil hajji, sai an yi bayanin wani hajji kake so, tamattu'i kake so ko kirani ko ifradi, wanne ne za a yi maka. Wa mawdu'ul ibtida, sannan da ina kake son in fara tafiya, daga ina za mu fara tafiya, duk wannan bayanan sai an yi su. To shi wannan shine nau'in guzuri na biyu, sai an yi bayani cikakke, ina kake so in fara, wani hajji kake so in yi, sannan nawa za a bani. Mun gane? To wannan shine ake kira madmuna, guzuri na biyu kenan, yanayi na biyu. Wal mashhur ishtiratu ta'ayyun sana. Mala ya ce abin da an mashhurin magana kuma dole a sharɗanta wace shekara za a yi haji, kuma bana kake son in je ko baɗi, duka sai an sharɗanta. Wakila bal tata'ayyanu sana al-ula bil itlaq. Mala ya ce idan an yi abun mutlaq, an ce za ka yi mini hajji, ba a ce bana ko baɗi ba, kawai dai za ka yi min hajji zan biya ka, to ya ayyana a wannan shekara, a shekarar da aka yi bayani, to wannan shekarar za ka je ka yi hajji. Kamar yanzu watan nan da muke ciki, Jimadul Ula ko, muka yi bayanin ka je ka yi mini hajji, to wannan ya lizimta a wannan shekara ɗin ka je ka yi shi. Shine mun gane ko? A cikin wannan shekara. Summa ma fadal aw a'waza falahu wa alai. Mala ya ce ma fadal, duk abin da ya rage cikin wannan dukiya da aka bashi ta guzuri, aw a'awaz, ko kuma duk talauci da ya same shi, ashe kuɗin sun kasa, sai ya ciyar da kanshi saboda kasawa, talauci ya same shi, falahu wa alai. Abinda ake nufi, ku diba da kyau, zan karanta muku daidai. Summa ma fadal falahu, kun gane? Ma fadal, kun ga na ƙetare wani ko? Summa ma fadal falahu. Mala ya ce duk abin da ya rage to nashi ne. Sannan ka ce summa ma a'awas wa alai, sannan duk abin da ya samu cikas har ya ranci kuɗi ko ya ɗebi kuɗin jikinsa ya yi, to cikin nashi kenan, cikin nashi zai cikawa, tunda an riga an fayyace komai, an yi jinga. Mun gane bayanin? In wani abu ya rage daga jingar da aka yi, naka ne. Sannan in ya kasa, ka yi rancen kuɗi ko ka shiga aljihun ka ɗebo ka ci ko ka sha ko ka yi wani abu, kuma naka ne, dole ka cika, saboda sai da an ka fayyace komai aka yi jinga da kai. Mun gane? To shine, to wannan shine bambancin waccan da madmuna da waccan balak, guzuri guzuri na tafiyar da ake biya mutum ya je hajji. Wala yustajar lahu abdun aw sabi. Mala ya ce ba za a ɗauka mishi hayar yaro ko bawa ba, ba a sa bawa, ba a sa yaro wanda bai balaga ba a irin wannan hajji. Bi khilafi ghairihi, amma sabanin wanda yake ba shi ba, ba bawa ba, ghairihi, wancan da bai taɓa yin hajji ba, wannan wanda bai taɓa yin hajji ba. Mun gane? Wane ne abu bai taɓa yin hajji ba? Me aka faɗi sunan shi? Eh, ko ba ku biyun karatun da ake? Wane ne wanda bai taɓa yin hajji ba? Sarura, aka ce sarura. To wannan sarura shi ba za a yi mai haka ba, amma wani ne ya taɓa yin hajji ya ce a je a yi mai hajjin neman lada kawai. To ana sa yaro, ana sa kowa, ana iya sawa ga wannan hajji. Amma shi wanda ba haka ba, to ba a sa mai yaro wanda bai taɓa yin hajji ba. Illa an muna min zalik, sai in an hana shi, kamar bawa ne shugabansa ya hana, ko yaro ne waliyinsa ya hana, to wannan shi kenan ba damuwa, sai a samu wani sai ya je masa. Falau ayyana shasan fa'aba, da shi mamaci wanda bai taɓa yin hajji ba ya ayyana wani mutum ya ce kai wani nake son ya yi mini hajji, fa'aba, sai wannan mutum sai ya ƙiya, adal malumi rasan, bayan ya mutu ya ce wani ina son in na mutu da Allah ka je ka yi min hajji kuma za baka kaza.
To kawai sai wanga ya ce kai bani iya, na fasa. To shine mallam ya ce adal malami rasan, ya ce to wannan dukiya ya koma na gado. Me yasa? Saboda ya ce sai wani. Eh, amma inda ya ce a yi mai hajji, to kowa ya mishi yayi. To wane ya ce bai yi shi ko shikenan dukiya ta koma ta gado, ba yi mishi hajji. So kaga ayyana bai da amfani. Ka ce a yi maka hajji, kaka ce sai wani. Dan in ya ce bai zuwa, to dukiya za a maida wa magada. Hmm? A namiji dai ake sa, amma tana iya sa a yi mata ita, amma ba ta iya cewa wai ta je ta wa namiji. A'a, tana hajji, tana iya wa mahaifinta, ba ta iya yi mishi. Amma mahaifinta ya tabbata wannan a hadisi, la yastadi'u rukubu ala rahila afa ahujju anhu, ya ce ƙwarai ki je ki mishi haji. Amma ɗanta me yasa ba zai je ba? Oh, okay, ya rasu bai yi wasici ba kawai kawai. Eh.
Ya kwashe kowa ya tsaye da shi a gida.
Eh.
Shi wancan ya rasu.
Okay.
Kuma ta ce ya wancan.
Eh, ana iya a yi mishi, ana iya yi mishi neman lada ne. Na gane Hausan. Eh, ana iya yi mishi don neman lada. Amma dai masu rai sun yi buƙatar waɗannan abubuwan.
Kuma kana ganin tunda
Babu damuwa, to sai a yi mishi. Mun gane, ba sun dai a ayyana. Kama lau ayyana ƙadaran fawujida man yarda bidunihi, kamar da zai ayyana wani gwargwadon kuɗi, sai aka samu man yarda bidunihi, wanda ya yarda da ƙasa da haka. Kamar ya ce zan ba da $100, sai aka samu mai yi $80. Shikenan. Eh, sai a bashi, ko kuma tunda shi ya ce 100, sai a ƙi, sai a sa kuɗin cikin gado. Eh, tunda shi cewa mai 100 ya ayyana, kamar yadda in ya ayyana sai wane, in wane ya ce bai, in ya ayyana 100 ba a samu mai 100 ba, aka samu mai yin 80 ko 70, shikenan sai a mai da dukiya cikin kayan gado. Mun gane ko? Illa in ƙasa da daf'ahu ilai, sai dai in yayi nufin ko nawa da ya ce, daga 100n ko ƙasa ko sama, a dai bashi kawai, ko da ya ce 50 yake, a dai bashi 100. To wannan babu damuwa, sai a bashi, sai ya je ya yi hajji ɗin. Walau ayyana sifatan fa ahrama bi ghairiha lam yujizhu. Mala ya ce da mutum zai ayyana wata sifa ta hajji, sai kawai mai zuwa hajjin sai ya harrama da wani hajjin da ba shi aka ayyana ba. Kamar ya ce labbaik Allahumma mufridan ko ifrat, sai ya ce labbaik Allahumma hajjatan wa umra. Ya Allah, na yi ma labbaika, na karɓa maka, amma hajji da umra. Shi ko ifradi ya ce, kamar yan Malikiya, kaga su suna fifita ifradi bisa ga tamattu'i, bisa ga kowane dai sun yi son ifradi akan kowane. To sai je da wani, lam yujzihi. Malam ya ce to haka bai ishe shi ba, bai halatta ba, tunda ya ce irin hajji kaza nake so, to ka yi mishi irin wannan hajjin wanda ka yi yanzu, tunda ba shi ya ce ba, to bai isa ba, kuma ba yin irin shi. Eh, sai dai ya sake wani, ya sake mai irin hajjin da ya ayyana. Falau ahrama an nafsihi in fasakhatil ijara. Mala ya ce da kuma za a yi jinga da shi, je kawawa ne hajji, labbaik Allahumma an fulan, misali labbaik Allahumma an Muhammad ko an Usman ko an Umar ko an wane ne, sai ya ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, yana nufin kai ne, bai faɗi sunan wancan ba. To in fasahatil ijara, wannan ijarar da aka yi ta buɗe automatically, ta walwale. Ya za a ce ka je ka yaji ka ce labbaik Allahu an nafsika? Ba zai ba, sai an wancan dai ka ambaci wancan da ya saka ka. Mun gane ko? To in ba haka ba, to wannan jinkat ta walwale, sai an koma wani. Amma za ka ce labbaik Allahumma an fulan, wane ne fulan? Wannan wanda ya saka ka. Kamar yadda muka ba ku labarin hadisin Shibrama, labbaik Allahumma an Shibrama. To haka za ka faɗi wannan, shi wancan Shibrama a sunansa, to kai kuma naka ka faɗi wanda ya saka shi, Shibrama ya sa shi, kai kuma ka faɗi wa ya sa, ka faɗi sunansa, in Muhammadu, Muhammad, In Usman, Usman, in Ali, in Ali, in wane ne ko wane ne dai ka faɗi sunan shi wanda ya saka. Mun gane? Wa man tatawwa'a aw hajja an ghairihi, mala ya ce duk wanda ya tatawwa, haji ƙari a bisa farilla, yayi baɗi yayi bana, yayi baɗi yayi bana, ka gane? Aw hajji an ghairihi, ko yayi haji daga waninsa, qabla fardihi, kamin shi ya ɗauke tashi farali, kuriha, to yayi makaruhi, yayi makaruhi. Kai baka ɗauke farali ba, kana ɗauke ma wani farali. Ka fara ɗauke farali, saboda dai bayanin nan na labbaik Allahumma an Shubruma. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ji wannan baɗin haka sai ya ce man Shubruma? Qala akhilli. Sai ya ce dan uwana ne Shubruma. Sai ya ce a hajjata an nafsik, kai kayi hajji kamin ka wa Shubruma? Sai ya ce a'a. Sai ya ce hujja an nafsik summa hujja an Shubruma. To ka wa kanka hajji, sannan ka wa Shubruma. Da sai sa aka ce makaruhi ne baka yi hajji ba a yi jinga da kai ka je ka wa wani hajji. Ka bari in ka ɗauke nauyinka, faralinka, sannan sai ka buɗe kasuwanci na hajji. To wannan a da, amma yanzu kaga wannan ƙofofin toshe suke, kowa yana son ya je da kansa, kowa saboda sauƙin abun fiye da da. An samu ko mota ba a buƙata, sai dai jirgi a je a dawo, jirgi a je a dawo. Mun gane? Waƙa alama nawahu, mala ya ce amma abun ya auko a bisa abun da ya niyya, niyyar da yayi ta yi, alhamdulillah, amma dai makaruhi ne, ba a son haka nan. To wannan shine a ƙarshen wannan fasali a wannan littafi, kuma da shi muka zo ƙarshen wannan karatun. Sai wani lokaci idan Allah mai kowa mai komi ya nuna muna, sai mu ɗora sabon babi daga wannan karatun namu. هذا وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم وأكرم على نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.